Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala man talaqa al-Qur'ana min ladun hakimin alim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron barkanmu da sake saduwa a cikin darasi na huɗu cikin fassarar littafin Zuhudu na Imam Ali bin Hussein, inda za mu tashi a harfin tha. Malam ya ce: liman ya ayyuhal maghruru tahwi bima yughwika fi yawmil bihathi wala tabkhal bima jama'at yadaka من الوفر الموفر والأثاث, ستمضي غير محمود فريدا, ويقسم في الذكور وفي الإناث, وتطمر في اللحود بلا فراش, ويخلو بعل إرسك بالتراث, ويخذلك الوصي بلا وفاء, وقولك طرحت مثل الرثاث, ولا يرضى بقولك إن مضيت, ولا إصلاح أمر ذي التياث, وقد وقرت وقرا مرجهنا يذلك يوم يجزى كل عاثي, معاصي الله إن كثرت عليك تصد عليك سبل الانبعاث, فما لك غير تقوى الله حرز، فما لك غير تقوى الله حرز إذا ما حل جسمك في الجداث, ولا ملجأ لديك ولا محيص ولا وزر وما لك من غياث. Malam ya ce: liman ya ayyuhal maghruru tahwi, wai kai ruɗaɗɗe, dan meye ne kake taru, meye ne kake tarawa ya kai ruɗaɗɗe? Liman ya ayyuhal maghruru tahwi, wai kai ruɗaɗɗe me kake ta aikin tarawa ne? Bima yughwika fi yawmil bihathi, na abin da zai ruɗar da kai ranar da za a yi bincike, zai ƙasƙantar da kai, zai ruɗar da kai, ma'ana zai halakar da kai, kamar yadda Allah maɗauki sarki cewa innahu kana minal ghawin. Na'am, bima yughwika fi yawmil bihathi, na abin da zai halakar da kai ranar bincike, ma'ana ranar kiyama kenan. Saboda duk abin da muka tara sai an mana bincike akan shi, kamar yadda muka ji a harafin baya malam ya ce hisabun aw azabun fi dhawati. Malam ya ce wala tabkhal bima jama'at yadaka, kada ka yi rowa da abin da hannunka ya tara, min alwafril muwaffari, na tarin dukiya mai tarin yawa, wal asafi, da kayan ado na kayan ɗaki. Idan aka ce al'asas, su ne kayayyaki da ake ajiyewa a ɗaki, na kujeru, na ado, labulayya da sauransu, kamar yadda Allah maɗauki sarki ke faɗa, wasu alamun hum ahsanu asafan wa ri'iya, cikin suratu Maryam. Kalmar asas kayan ɗaki. Malam ya ce satamdi, za fa ka tafi, ghaira mahmudin, ba a gode maka, faridan, kuma kai kaɗai, wa yuqsamu fi dhukuri, abin da ka bari a raba shi cikin maza, wa fil inathi, a raba shi cikin mata. Ma'ana ka tafi ba mai Allah ya san barka da kai, kuma abin da ka bari duka an raba wa maza, an raba wa mata. Wa tutmaru fil luhudi, hakan nan za a saka ɗaka cikin lahadi. Al-luhudi jam'i na lahadu, bila firashin, ba tare da shimfiɗa ba. Kalmar firash shimfiɗa, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ke cewa wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun, ƙasa mun shimfiɗa ta, madalla da masu shimfiɗa. Ma'ana alfirash shimfiɗa, almihad shimfiɗa. Ya ce wa yakhlu ba'alu irsika biturathi, sannan wa yakhlu, sai ya mamaye, ba'alu irsika, angon amaryarka, mijin amaryarka, biturathi, da wannan gado. Ma'ana yanzu kai ka mutu, wani ya auri amaryarka, zai haye gadonka, ya hau kujerarka, ya hau motarka, ha kai kuma ka riga ka wuce. A inda muka ji a harafin baya, kila ma ko alaƙar kwabo bata taɓa haɗa ku da shi ba. Wala bilu qaimatin fi yawmi sagbin wa qimati habbatin qabla al mamati, didi wala bi duraihimin qabla al fawati, didi dirhami ɗaya bai taɓa baka ba, amma yau gashi shine a gidanka, shine mijin matarka, shine kan gadonka. Wala yarda bi qawlika, kuma ba zai yadda da maganarka ba, in madaita, idan ka wuce. Ma'ana duk abin da ka bari na wasiya ba zai cika ba, kamar yadda muka ji wa yakhdhuluka alwasiyyu bila wafa'in wa qawluka turrihat. Na'am, wala yarda bi qawlika wa yakhdhuluka alwasiyyu, sannan zai walakantar da wasiyar da ka bari, bila wafa'in, ba tare da ya cika ta ba, wa qawluka turrihat, maganarka ko an watsar da ita, mithlar rasafi, kamar dai bola, kamar shara. Wala yarda bi qawlika, ba zai yadda da maganarka ba, in madaita, idan ka wuce, wala islaha amrin dhittiyasi, kuma ba zai gyara al'amarin da ka bata ba. Duk wani abu da ka bata ake da buƙata a gyara shi, hankalin shi ba nan yake ba, yana ƙoƙarin sake gina tashi sabuwar rayuwa ne, kai kuma ka wuce.
Kai kuma gashi wa qad waqarta wiqran murjahinnan, ka ɗauki laifi, laifi mai nauyi. Wa qad waqarta wizran, ka ɗaukan makanka laifi murjahinnan mai ɗan karen nauyi. Yuzilluka yawma yujza kullu afi, wanda zai tsiyatar da kai, zai walakantar da kai, zai kaskantar da kai, ma'ana zaka zama azzalil, walakantacce. Yuzilluka, zai walakantar da kai, yawma yujza, ranar da za a sakankawa, kullu afi, kowane. Ma'asillahi, ya ce kaga saban Allah ko laifuffuka, saba wa Allah, in kathurat alaika, idan suka yi ma yawa, tasuddu alaika subulal inbi'afi, za su tattoshe ma ƙofofin yin ɗa'a, za su tattoshe ma ƙofofin bin Allah. Don haka fa malaka gaira taqwallahi hirzun, ba ka da wani guziri, ba ka da wani makariya da ta wuce tsoron Allah, ba ka da wani hirz, ma'ana gurin da za ka mafaka, ba ka da wani malafa face ka ji tsoron Allah. Idza ma halla jismuka fil jidafi, idan jikinka ya tabbata, ma'ana ya sauka, yi landing, fil jidafi, a cikin kabari. Kalmar jidath kabari, jam'in shi al-ajdath, yawma yukhraju min al-ajdathi sira'an. Kalmar jidath kabari. Malam ya ce wala malja ladaika, baka da mafaka, baka da malaba, wala mahisun, kuma baka da gurin da zaka shiga ka kare, a kare ka, baka da makara, wala wazarun, kuma baka da wani uzuri, wa malaka min ghiyathi, baka da mai taimakonka. Don haka wannan shine ƙarshen wannan, sai dai akwai ɗan abin gyara a harafin darussan da suka gabata na harafin wa alfa kulla salihatin ataha. Kalmar wa alfa tana nufin ka haɗu da, ma'ana ba a biya ka ba, kamar yadda muka faɗa wa alfa kulla salihatin, a biya ka duk wani aikin ƙwarai da kai. A'a, wa alfa kulla salihatin, ka haɗu da duk abin da kai na aikin ƙwarai, ataha, wadda ka zai ke mata, kamar yadda ya ce wa alfa ya sayyidaha ladal ba, suka haɗu su biyun da mijinta a gaban ƙofa na.